Alhamdulillahi, bayan dawowa hutun rabin lokaci, muna cikin wannan hadisi na 10, kuma muna bayanin fa'idojin da wannan hadisi ya bayar. Mun ji abubuwa da dama, kuma daga cikin fa'idojin da wannan hadisi ya karantar da mu, yana nuna mana cewa dole ne mutum ya riƙa godiya ga ni'imar Allah. Idan Allah ya yi maka ni'ima, to ka gode. Kuma ya godiyar ni'ima take shine aikata aiki na gari. In Allah ya maka ni'ima, to ka yi godiya. Godiyar nan shine aikata aiki na gari. Shi yasa Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Ku ci daga abubuwan da muka azurta ku na halal. Washkuru lillah, ku gode ma Allah. Yaya godiyar take? Shine bautar Ubangiji. Duk ni'imar da Allah ya yi maka, godiyarta shine ka yi amfani da ita wajen bautar Ubangiji. Ita gaba ɗaya duniya da aka baka ita, ai an baka ita ne don ka nemi gidan lahira. Allah cewa wabtagi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Abinda aka baka, an baka ne don ka nemi gidan lahira. An baka ne don ka nemi gidan lahira. Amma duk da haka sai Allah ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka mance rabonka na duniya. Haka babu laifin an baka duk abin da zai taimaka maka a cikin rayuwarka ta duniya, wanda zai baka natsuwa. Kana da buƙatar mace, kana da hali, ya aure, wannan ba laifi ba ne. Kana da buƙatar gidan zama, kana da hali, gina. Kana da buƙatar motar hawa, sayi. Kana da buƙatar sutura, sayi kasa. Waɗannan ba laifi ba ne. Amma in ka gama daruriyat na rayuwa, abin da ya rage kuma kawai shikenan, sai ka ta neman gidan lahira. Sannan wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata wa ainihin sauran halitta Allah kamar yadda Allah ya kyautata maka. Don haka lalle in Allah ya maka ni'ima, to godiyarta shine ka sarrafa wannan ni'imar zuwa ga inda Allah ya ce. Kar ka je ka sarrafa wannan ni'imar zuwa ga sabon Allah, kamar yadda mafi yawancin al'umma suke yi. Sai ka ga yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah yake wa bayansa shine Allah ya yi mutum ni'ima da aure, mace ce ko namiji. Idan mutum ya tashi a rayuwa, Allah ya masa ni'ima, ya taso yana cikin rayuwar shi ta gwaurantaka, sai Allah ya bashi mata musulma irinsa ta gari ya aura. Wannan ni'ima ce, tana daga cikin manya-manyan ni'imomi a rayuwa. Haka mace idan ta taso tana buƙatar aure, ta kai ta balaga, miji take so. In Allah ya bata mijin aure, ya bata ni'ima babba. Saboda wanda ya kai munzalin aure bai yi ba, sai kaga ya zama wani gashi nan gashi nan. Macen da ta kai munzalin aure ba ta yi ba, sai kaga ta koma kamar kayan wanki. Yadda ka san tsummo kara sun yi dauɗa, an tara kayan wanki, za a kai wajen wanki. Komi tun tana da siffar da take ba da sha'awa, har sai ta dawo tana lalacewa. Haka namiji, duk girman shi, duk matsayin shi, in aka ce bai da mata, sai ga bai da kima a idon jama'a, sai ga darajar shi ta rage. Da ya kai munzulin aure aka ce ai bai da mata, sai ga kimar shi ta zube a idonka. Wannan abu ne da ya kamata mutane mu ƙara lura, mu kula da shi ƙwarai da gaske. To amma sai ka ga Allah ya wa mutum ni'ima, ya samu aure, amma in ya tashi godiya sai ya je ya gode ma shaiɗan. Allah ne fa ya baka matar, Allah ne ya baki mijin, kuma shi ya baku abin yin auren. Ƙila wata na so da yawa kika kasa su, ƙila wasu na so da yawa ka kasa su. Kai Allah ya zaɓa ya baka, ke Allah ya zaɓa ya baki. Amma da kuka tashi sai kuka ce a je a yi biki, a yi fati, a yi cocktail, a yi picnic, wani Indian day, wani Moses Day. Yanzu shegantaka ta tashi ga ɗiya har ta kai ga uwaye, wai har akwai Moses Day, ranar ma shegantakar iyaye. Su kansu iyayen akwai ranar da za su je su yi shegantakar su, su bujire ma Allah. Allahn da ka bamu wannan dama, to suna gwada ma Allah yanzu godiyar ga shaiɗan za su. Wannan mummunar ɗabi'a ce, kuma yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ke rusa albarka aure. Amma idan Allah ya maka ni'ima aure, Sai ka yi ma Allah godiya, ka riƙe matan nan bisa yadda Allah ya ce, ka ɗora ta akan hanya, ita ma ta riƙe ka yadda Allah ya ce, ku ci gaba da rayuwa irin ta addini, ku riƙa taimakekeniyar juna wajen bautar Ubangiji da samar da zuriya ta gari wadda musulunci zai yi alfahari da ita, da tsayuwa akan yadda Allah ya ce a tsayu a tafarkin aure. Wannan shine godiyar da za ku yi ma Allah a cikin wannan ni'ima. Amma kun je kun kama biki, an kama hotel, an je an yi biki, an tafi wane ne, shegantaka da sabon Allah kala kala, kuma kun dawo kuna cewa wai kuma wai auren kuke so ku biya buƙata. Ya za ya zauna lafiya? Ya za ya aure ya nasara? Ya za a yi aure ya yi albarka bayan kun tsine ma auren albarka, kun gayyato Iblis shaidan cikin harka, kuma ku ce kuna son albarka a cikin aure? Akwai wanda ya tashi ya aure, a cikin auren nan ya kashe kuɗi sama da miliyan 30. Wani maganin miliyan 30? Ita kanta mata sai da ta shiga aka ba ta dama ta je ta zagaye garuruwa ta zaɓo irin gidan da za a gina mata. Aka gina shi kamar walƙiya, aka yi komi, ba irin ɓanna da almubazzarancin da ba a yi ba, an zagaye duniya, an je ina, amma auren bai yi wata guda ba ya wace. Duk wata hanya da kasan za a saba ma Allah sai da aka yi a cikin auren, amma walima wagga ba ta samu ba. Auren bai yi wata guda ba aka dawo ana tsine ma juna albarka, auren ya wace. To ta ya za a aure ya albarka? Saboda haka daga cikin hanyar godiya ga ni'imar Allah shine kamar yadda Allah ya faɗa, ku tsaya ga halal. In Allah ya azarta ku, ku yi amfani da arziki na halal, ku ba haram, sannan kuma ku yi ma Allah godiya, shine ku bauta ma Allah, shine godiyar ni'ima. Allah ya taimake mu. Nan da Allah ya ce washkuru lillah, ku gode ma Allah, shine ku bauta mishi. Idan kana so ka gwama waɗannan ayoyi biyu, waɗancan Allah Maɗaukakin sarki da ya musu magana annabawa ya umarce su da cewa wa amalu salihan, ku aikata aiki nagari, cewa ya kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ba haka Allah ya ce ma annabawa ba? Ku aikata, ku ci abu na halal, sannan ku aikata aiki nagari, shine godiyar ni'imar. Nan kuma sai Allah ya ce ma muminai kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Godiya ga Allah ita ce yin wannan aiki, bauta masa, shine godiyar. Haka shine shi godiya, shine aiki nagari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Haka Allah ya ce. Abubuwan da kuma Allah ya umarci manzanni abubuwa guda biyu ne: al'aklu min at-tayyibat da kuma amalun salih. Ka lura da kyau zaka gwame waɗannan ayoyin. Abin da muke so ka gano shine cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni. Haka Allah ya ce ko? Kulu min at-tayyibati wa amalu saliha. Ku ci abubuwa na halal sannan ku yi aiki na gari. Nan kuma ya ce muminai kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Ku ci daga abubuwan da muka halatta ku na muka azarta ku na halal sannan ku yi godiya ga Allah. Can an ce kowa an yarda ya ci halal, sannan waɗancan aka ce su bauta ma Allah aiki nagari, waɗannan aka ce su yi godiya. To kuma sai manzan Allah ya ce Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi. To me ya umarci manzanni da shi? Abubuwa guda biyu: cin halal da aiki nagari. To kuma shine aka umarci muminai cin halal da godiyar Allah. Ashe godiyar Allah ita ce aiki nagari. An gane wannan da kyau ko? Domin duk abin guda ne. Can sai aka yi amfani da wa'amalu salihan, nan kuma aka yi amfani da washkuru lillah. Duk ma'anar guda ce, shine aiki nagari. Ba wai mutum da ya zo ya ce alhamdulillah na gode ma Allah, shikenan ya tabbata mai godiyar Allah.
Wannan ba shine ba. Haƙiƙanin godiyar Allah shine ka bauta ma Allah, ka yi aiki nagari. Aiki nagari shine godiyar Allah. Shi yasa idan Allah ya baka ni'ima, sai ka yi ibada, ka bauta ma Allah da ibada ta gari. Idan ka bauta ma Allah da ibada ta gari, kuma zai ƙara maka. In shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan ne muku ni'ima kuka gode, sai in ƙara. Allah in ya baka ni'ima sai kai godiya, ma'ana ka bauta ma Allah, sai kuma ya ƙara maka wata ni'imar. Ita ma wannan ni'imar tana buƙatar wata godiyar, in kai kuma Allah zai ƙara ma wata. Haka za ka yi ta yi. Shi yasa mai bautar Allah kullum Allah yana rufa mai asiri, yana bashi, yana bashi. Kuma bayarwa, kamar yadda mutane suke ɗauka, ba wai tarin dukiya ne bayarwa ba. A'a, a baka, a baka natsuwa. Akwai mutum da kaɗan Allah zai bashi sai bashi wadatar zuci. Wani ya tara da yawa amma babu wadatar zuci, sai ga mutum ya tara millions, ya tara biliyoya, yanzu trillions ake tarawa, amma ya fi ka rashin kwanciyar hankali kuma ya fi ka son kuɗi. Babu wadatar zuci. Amma wanda ya tsara bautar Allah, ya karanta addini, ya san shi, ya kiyaye, wallahi kaɗan Allah zai bashi sai ya wadata. Saboda akwai natsuwar zuci, akwai kwanciyar hankali, akwai godiyar Allah, sai Allah ya bashi natsuwar zuci. Natsuwar zuci ita ce arziki babba. Duk abin da aka tara maka na ni'ima, in ba a baka natsuwar zuci ba, bai da amfani. Allah ya tsare mai ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sannan daga cikin abubuwan da wannan hadisin ya karantar da mu, wato fuskantar da umarni ga wanda kuma ya siffanci da abu. Wannan ba illa ba ne. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, haka Allah ya ce kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Dama kuma shi suke yi, suna cin halal ne su manzanni, kuma suna aikata aiki na gari. Amma sai Allah kuma ya ce su yi. Wannan ba illa ba ne. Sabanin ɗan adam, yanzu mu a ɗabi'ar mu in aka ce maka yi abu na gari sai ka ji haushi. Da za a ce maka wane ka ji tsoron Allah, sai ka ɗauka ana nufin kai baka da tsoron Allah. Wane ka gyara halayenka, to kai ka ɗauka kenan an ce kai mutumin banza ne, baka da hali na gari. Haka mutane ke ɗauka. Amma Allah da kansa ya ce ma annabi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Haka Allah ya ce ma manzo Allah ka ji tsoron Allah, tare da cewa shine shugaban masu jin tsoron Allah na duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine shugaba na masu jin tsoron Allah, amma Allah ya ce mishi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Ashe wannan hadisi yana nuna mana cewa halascin fuskantar da umarni ga mutum ga abin da yake kuma ya siffantu da shi, ko ba tare da yana nuna naƙasun shi a cikin abin ba, saboda ƙari ne ga zaburarwa da himma ga wannan abin da ka sama gaba. Wannan hadisi duk ya nuna mana wannan. Allah ya taimake mu. Daga cikin abin da wannan hadisi ya nuna mana, yana nuna mana haramcin yaudara, haramcin ha'inci. Yaudara ba ta da kyau. Ya nuna mana haramcin cin abin da kuma yake khabith, domin cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum, wannan yana nuna banda me, banda khabith, banda khabith. Ga abin da Allah ya umurce ka, to ka je ka bi shi. Allah ya tsare mu. Min tayyibati ma razaqnakum, Allah ya ce kenan in ka ci waɗanda ba halal ba, yanzu nan ka saba ma umarnin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsare mu. To wane ake ce ma khabith? Ya kamata mu san khabith. Al-khabith shine mummunan abu. To menene mummuna? Abinda shari'a ta muzanta shine khabith, ba abinda mutane suka muzanta ba. To da ka ana gane khabith ne a yayin da shari'a ta muzanta abun. Idan shari'a ta munana abu, to ya zama khabith. Ba ɗaiɗaikun mutane ba ne za su munana abu ya zama khabith. Idan aka ce za a mai da samar da khabis ga hankalin mutane, A mayar da su ga hankali na mutane, to wannan an samu kuskure. An fahimta da kyau ko? Dole ne a mayar da shi ga shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce za ta tabbatar da abu khabith ne ko wannan abu ba khabith ba ne. A shari'ar musulunci ita ce za ta tabbatar. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Saboda haka idan shari'a ta yadda da kaza to ya tabbata, idan shari'a ta kushe shi to ya kusu. Saboda haka abubuwa masu tsarki na halal su ne wanda Allah ya halatta, abubuwa waɗanda suke munana su ne waɗanda Allah ya haramta. Allah ya taimake mu. Saboda haka kamar maganar da muka yi a baya, dan mutum ya zo kawai ya ce bai cin kaza mai kyau, bai cin mai daɗi, kaccin daɗi ya rikita shi ya sa shi kaza saboda takawa da zuhudu, wannan ba shi ba ne. Kamar lokacin da buraza suka taso a ƙasar nan suka fara da'awar burazanci, sai mutum ya je ya zauna ya ƙi cin abinci mai kyau, ya ƙi shan abin sha mai kyau. Akwai wani wanda na sani haka suka je suka tare masallaci, sun ƙi sana'a, ba sa komi, wai ba su son jin daɗin duniya, don haka ba ma za su nemi kuɗi ba. Suka tare masallaci, sai a je a samu gari. Idan aka niƙo garin masara ko garin dawa ba a tankaɗe, sai a je a tafasa ruwa. Idan aka tafasa ruwa sai a tuƙa tuwon. Idan aka tuƙa tuwon sai a je a samu garin kuka. Idan aka samu garin kuka sai a sa ruwa ya tafasu, a dafa a kaɗa, babu gishiri babu magi balle nama, sai a zo ana ci da yatsa uku, wai ta ƙawaci da gudun duniya. Wannan ma anzalallahu bihi min sultan. Wannan ba karantarwa addini ba ce, kuma ba fahimtar addini ba ne, wannan kuma jahiltar rayuwa ce. In Allah ya baka abin buƙata kawai a sani ta halal ka samu ko ta haram. In ya zo ta hanyar halal ka ci ka sha hani'an mari'a, in ya zo ta hanyar haram ka ce ba ka so. Kuma abin da abba a so ko ta halal ɗin ne, in ka samu halal ɗin ka tsayu ga abin da yake lalura ce ta rayuwa. Duk abin da ya wuce lalurar rayuwa kuma abin da ya rage kuma shikenan, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, sai ka je ka kyautata ma sauran bayan Allah. Allah ya baka ka samu ka biya buƙatar ka, sauran abin da ya rage kuma ba wani da wani da wani. Ka ce sai ka tara ka mutu ka bar shi baka san yadda zaka yi da shi ba, duk wannan ba dabara ba ce. Kamaliyat ba su da amfani. In mota za ka hau, ka hau ta biyan buƙata. In gida za ka yi, ka yi ta na biyan buƙata. In sutura za ka sa, ka sa na biyan buƙata. Allah bai haramta maka halal ba. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Haka Allah ya ce. Amma duk da haka kamaliyat bai da amfani. Mota za ka hau, sai ka hau motar miliyan 30. Mai gadin gidanka na kwana da yunwa, bai da abin da zai ci a gidan shi, ko an kai ɗan shi asibiti bai da kuɗin magani, ko kuma yunwa gidan shi ya dawo ba a ci abinci ba. Kai kana hawan motar miliyan 30, akwai irin ta guda 3 ko 4 ko 5 a cikin gidanka. Wannan kamaliyat ne. Me motar miliyan 30 za ta yi maka wadda ta miliyan 2 ba za ta yi ba a cikin abin da ya shafi lalurar rayuwa? Ta miliyan 1 za ta yi. Sai ta miliyan 1 ko miliyan 2 ta ishe ka. Sauran abin da ya rage kuma miliyan 28 ko miliyan 29 ka je ka taimaka ma bayan Allah da ba su da abin da za su ci. Mutum ne yana da mace guda da ɗa guda, na biyun ma ana nan sai an ba da shekaru a samu, amma ya ginin ɗaki, cikin gidan akwai ɗaki ya fi 100, to wa za ka sa ciki? In ba aljanu za ka tara shaiɗanan aljanu a cikin gidan ba, me za su yi maka? Da haka sai ka gina daidai buƙata wanda ya daidai da kai. Sauran kuma in so kake sai ka yi gidajen, ka je ka yi ka samu bayan Allah ka ba su mana waɗanda ba su da shi. Wane yana da ɗaya 10 ko 20 ko 30 yana gidan haya, sai ka ɗauke shi ka ba shi gida kyauta. Ka sa shi cikin natsuwar da har ya mutu ba zai manta da kai ba, ba zai daina maka addu'a ba. Amma GRA kaza kana da gida, ƙasa kaza kana da gida, wuri kaza kana da gida, wuri kaza kana da gida, wani ƴan uwan shi ma na jini suna nan ba su da abin da za su, ba su da inda za su raba su kwanta. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi ya zo da karatu mai tarin yawa. Sannan wannan hadisi yana nuna nisanta addu'ar mai cin haram. Domin manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu.
Fa anna yustajabu lahu, wannan yana nuna nisan ta karɓar addu'arsa. Tare da cewa wannan yana nuni akan gaba ɗaya ba zai yiwu a karɓi addu'arsa ba, ba haka yake nuna ba. Yana nuna da ya nisanta ga karɓan addu'a, ma'ana ya kyakketa sharuɗan karɓar addu'a. Don haka yana da wuya a karɓi addu'arsa, amma kuma in Allah ya ga dama yana iya karɓa. Ba ana nufin an yanke ƙauna ne kwata-kwata ba za a karɓi addu'arsa ba, wannan ba shi yake nufi ba. Sannan daga cikin abin da wannan hadisi yake nuna mana, yana nuna mana cewa tafiya tana daga cikin abubuwan da ke sa a karɓa addu'a, musamman ma idan tafiya ta yi nisa. Da haka ana karɓa addu'an matafiyi. Shi yasa in ka ga mutum ya yi tafiya matafiyi, sai ka ce ya maka addu'a, ya roƙan maka Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'a shi, sai ka samu sa'a. Sannan ɗaga hannaye sama yana daga wannan hadisi ya nuna mana ɗaga hannaye sama yana daga cikin ainihin dalilan karɓan addu'a. Don mun samu a cikin wannan hadisi. Wannan hadisin ya karantar da mu abubuwa da yawa. Cin halal yana nuna karɓan addu'a, hanya ce ta karɓan addu'a. Shi yasa al'imamu Ibn Daqiq yake cewa wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ƙa'idojin musulunci suka ginu a kansa da hukunce-hukunce na musulunci, domin cikinsa akwai kwaɗaitarwa a kan ciyarwa daga halal da kuma hani akan ciyarwa daga akasin halal, shine haram. Sannan ya ce abinci da abin sha da sutura da makamancin waɗannan to ya kamata su zama halal ne tsarkakakke wanda babu shubuha ciki. Ya ce kuma duk wanda yake son addu'arsa ta karɓu, to shine ya fi kamata ma ya kula da cin halal da kuma nisanta haram. Sannan cikin wannan hadisi yana nuna lallai bawa idan ya ciyar da dukiyarsa ta halal, to nan ne za ta tsarkaku kuma ta riƙa ƙaruwa, arzikinta yana haɓaka. Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan duk abubuwan kulawa ne. Sannan a lura, wannan hadisi yana ƙara nuna mana wani abu da ya kamata mu kiyaye, shine karɓan addu'a. Wannan ya danganta. Karɓa addu'ar bawa, amsa addu'a shine karɓarta. Misali, idan za ka yi addu'a ka roƙi a baka du'a'u mas'ala, amsa ta shine a baka abin da kake nema. Du'a'u ibada kuma shine a karɓi wannan ibadar ko? Wannan shine alƙawarin da Allah ya yi. Sai dai babu makawa, dole sai an kula da sharuɗa. Daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye wajen karɓan ibadarsa in yana so a yi, in ya zama du'a'u ibada ce, shine abubuwa guda biyu. Dole ya zamana an sami ikhlasi ciki, sannan kuma ta yi daidai da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan kuma du'a'u mas'ala ce, kana roƙon wani abu ne a baka, amsa wannan addu'a shine a biya ma buƙatar da kake nema, ko kana so Allah ya baka kaza sai ya baka ko? To ya zama na addu'an nan babu ainihin wuce gona da iri a cikinta. Allah ya ce ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai san yan ta'adda, kamar mutum ya roki Allah ya bashi abin da yake haramun ne, kaga wannan bai dace ba. Hakanan ya zama ta'addanci, ko kuma mutum ya roki abin da bai yiwuwa a shari'a, kamar ka roki Allah ya sa ka zama annabi, kaga ba zai yiwu ba wannan. Wannan dai yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a. Kuma ba a san kana addu'a kana ainihin shakka cewa ko za a bani ko ba za a bani ba, kana yi da niyan ka jaraba Allah. Sannan waɗannan abubuwan in aka kiyaye su, insha Allahu ta'ala addu'a za ta iya karɓuwa. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi ya zo da abubuwa da dama, amma saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala, sai a karatu na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.